Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Kowa Ya Iya Allonsa Ya Wanke. Shiri ne da kan tattauna da 'yan siyasa don jin su wane suka karanta allonsu daidai, su wane suka yi zuƙu hadda ta gagara a gaban malam. A yau dai mun leƙa jihar Zamfara don jin ya ake ciki a masaffar siyasa tsakanin Kabiru Marafa da Shehi Abdulaziz. Sunana Bahijja Auwal Bichi daga nan BRTV, ku biyo mu.
To know that a special advisor to the governor is the chief suspect in my state. Mr. President, I can name the name, everybody knows.
Kowa talba kyasuwa sai dai gawarsa, mai gayya Bello ba su san su ji sunanka. Haji Bello Aradu kwattara sai ya ruce, hito indan duniya ka ƙara shirin yaƙi. Siyasa a cikin ta babu lada kai Bello, ladan ka guda kawai a yi maka karama. In mutum ya ƙi sabon diga ka harbe shi mu huta, makashin ka kashe shi ba kyasuwa lada ne. In Allah ya faɗa ku je ku tambayi malumma.
Jimamin da Zamfarawa suke yi shi ne rasa Kabiru Marafa a matsayin gwamna, inda suke faɗin a yanzu ana tafiya da su a jan tunkiyar makafi. Janta ake amma ba a san kalar gashinta ba. Siyasar jihar Zamfara ita ce abar kallo a Najeriya tun bayan juyin juya halin janye nasarar kujerar gwamna daga jam'iyyar APC zuwa PDP. Ko da yake dai hakan ya biyo bayan jajircewa ta jagoran tarwatsa mulkin kama karya, wato Sanata Kabiru Marafa, tare da taimakon Alhaji Soja Ba Ƙyasuwa Muradin, tsagin jam'iyyar APC Kabiru Marafa. Wai shin abin tambaya, yaushe jam'iyyar APC za ta dawo da kambun hannunta? Ko ko shi kenan jam'iyyar PDP ta yi kaka gida a jihar Zamfara? A zahirin gaskiya al'ummar jihar Zamfara, musamman saboda Kabiru Marafa, har yanzu suna shauƙin jam'iyyar APC a zukatansu. Amma kash, zuƙun karatu, ƙaryar hadda rubutun tawadar karkashi tsakanin gwani da aramma ta sa har yanzu holamar babu rubutu. Ko da yake asara a jam'iyyar APC faɗuwa zaɓe, kwatankwacin abin da ya faru a zaɓen cike gurbi na Bakura, Soja Ba Ƙyasuwa ya ce somin taɓi ne gara a buta, ana kuma yi wa dutse ƙaho dole ne a gane kuskure a ranar tsaga. Shirin Kowa Ya Iya Allonsa ya tambayi Soja Ba Ƙyasuwa Muradin a matsayinsu na masu fafutukar ƙwato jam'iyyar APC da shugabancin APC na riƙo. Sai dai lokacin da ake jin yunwa a jihar Zamfara an kawo dankali mai ƙaƙo.
Hakikanin gaskiya, babu shakka na mun hira da 'yan jarida. Yanzu ma haka wurin meeting muke da ƙungiyarmu na APC Rescue Mission da wasu ƙungiyoyi daga jihohi daban-daban wanda ba su gamsu da irin yadda aka tafiyar da lamura ba a cikin jam'iyyar APC. Saboda mu kowane lokaci burinmu mu ga cewa wannan jam'iyya tamu APC ta samu karɓuwa ko kuma ta samu nasarar cin zaɓe mai zuwa. Alhamdulillahi, mu a gurguje abinda muka nihi, muna biyayya ga NEC, ita majalisar koli ta ƙasa wadda shi Janar Muhammadu Buhari ke jagoranta, kuma muna biyayya ga ita shugabanci ta Mai Mala Buni, tunda Allah ne ya bata ta ci gaba, an ƙara mata lokaci, duk ba mu da jayayya. Kuma rushe shugabanni da aka yi matakin mazaɓu zuwa jiha, duk ba mu da jayayya gare shi. Amma a ƙara ɗauko riƙon ƙwarya, shugabanci na riƙon ƙwarya, a ƙara ba su Na wata 6, ba tare da an yi la'akari da cewa wasu jihohi ba zaune lahiya suke ba.
na wata 6. Kamar wa'anne jihohi kenan?
Kamar jihar Zamfara.
Me yake faruwa a jihar Zamfara APC?
Wato jihar Zamfara, in baka sani ba ko kuma in baka mance ba, tsagi biyu ne, jam'iyyar ta rabu tsagi biyu, kuma kotu ta tabbatar da duka wayannan ɓangarora, wato ɓangaren His Excellency tsohon gwamna Abdulaziz Yari da His Excellency Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, shi ma yana da nashi tsari wayanda kotu ta baiwa dama tun kafin a shiga zaɓe. In fact, bari in gaya ma rikicin Abin da ya sa aka rasa komi a jihar Zamfara yau shine rikicin shugabanci ta jam'iyya. Shi a ummul aba'isun na rikicin jihar Zamfara. So wannan shine sila na rasa komi a jihar Zamfara. Wannan shine sila na samun matsalola a shugabanci ta ƙasa wanda har ta ci shi Oshiomhole. So Allah na mun yi mamaki da shi Mai Mala Buni ya san da wannan matsalola, yana sakatare wannan matsalola suka fara. Amma abun mamaki, in can bai da dama ne, yanzu gashi yana gwamna kuma yana shugaban caretaker, a ce bai iya magance irin waɗannan matsalola, bai hito da tsari na magance wannan matsalola ba, to abun kunya ne gare mu.
To amma kuma wani zai tare numfashin ka ya ce tun da dai ga matakin da kwamitin koli na APC ya ɗauka ƙarƙashin shi Mai Mala Buni da ke shugabancin riƙo a wannan jam'iyya ta ta APC. Ba ka gani yanzu idan kuka tada hargitsi za a iya cewa dama ku ne silar halin da APC ta faɗa, musamman a jihar Zamfara, wanda ya sa ƙarshe ta rasa kowace kujera a jihar? Sannan kuma ai tunda an ce nan da wata 6 za a yi zaɓe, ai kuna da damar da za ku gabatar da 'yan takarkarunku a matakin jiha ko ma tarayya kuke da buƙata domin ku ci zaɓe ku ci gaba da jagorantar APC, dan na san kai ma kana daga cikin masu ƙoƙarin su ga sun samu kujerar shugabanci APC na matasa na Najeriya gaba ɗaya.
Wato ba nan gizo ke saƙa ba.
Ina gizon ke saƙa?
Abin da nake son in gaya ma nan wurin ka sani shine shugabanci ta Zamfara ta jam'iyyar APC tsagin Abdulaziz Yari tun farko ba a gina ta bisa sahihiyar hanya ba, ba a gina ta bisa doka da oda ba, haramtacciya ce.
To amma kuma ka ce kotu ta tabbatar da ita a wani gefe ɗaya.
A'a, wato ma'ana akwai abin da ake cewa status quo, kowa ya tsaya ɓangare ne ta jayayya a matsayi na shugabanci. Abin da Mai Mala Buni ya kamata ya yi, shi da waɗanda Sauran mambobin kwamiti, abin da ya kamata su yi, su kirawo waɗannan ɓangarora biyu a haɗe su har in ana son rigimar ta ƙare, don bayan da za a ci APC ta ci jihar Zamfara ba tare da ta kai ƙarshen wannan matsala ba.
sauran mambobin kwamitin shi. Kana nufin kamar yadda aka yi zaɓe na Bakura PDP ta lashe, idan ba a gyara ba haka abubuwa su tafiya?
Haka abubuwa za su dinga ci gaba. Kuma mu ba za mu yarda da duk tsarin da wa'ancan za su kawo ba, don mun san haramtacciya ce. Kuma yanzu maganar da muka yi da kai, muna nan muna zama mu ga yadda za mu kalubalance ta. Ba mu da yarda da wannan tsari ta jihar Zamfara ba, ba za mu kuma taɓa yarda ba. Kuma ba za ka zo ka ƙaƙaba mana shugabanci da gaskiya. Kai, ran da za a yi congresses fa wancan lokacin 2018, wayannan shugabanci da kake gani ba su bi kadin tsarin jam'iyyar APC ba wanda ta gindaya na zama shugaba ba. Kawai kawai shi gwamna ne ya zo ya tara mutane, kawai ya ce wane kai ne wane, wane kai ne wane. Yadda ya yi lokacin da aka yi mana primary election, ƙato bayan ƙato, da wuta ta yi wuta, wai sai ya koma ɗaki ya je wai yana announcing result. Wai chairman na party nashi haramtacce, wai shi ya shiga ɗaki, Abdulaziz Yari, kowa duniya tana gani, ya yi announcing result. Ina ka taɓa ganin chairman na party ya yi announcing result kuma ba tare da shugabanni sun zo sun ɗaukan mai mataki ba?
Daga Daga ƙarshe, me kuke so shugaban ƙasa ya a matsayin shi na uba a wannan jam'iyya ne ya shiga tsakani a samu sulhu, ba wai a jihar Zamfara, kamar irin su jihohin Imo da Rivers da sauran jihohin da ke fama da rikicin cikin gida a jam'iyyar APC?
Eh to, gaskiya ina dole ne mu yi kira. Na farko dai, su biye mai irin 'yan siyasa waɗanda suka samu dama, waɗanda su ba jam'iyyar ba ne gabansu. Muna kira ga shugaban ƙasa da in ta kama, ko kuma shi wannan kwamiti ta Mai Mala Buni ya shiga cikin jihohi tsakani da Allah ya aiki. Wallahi in bai aiki ba su ci shi. Yanzu ido ya buɗe, in baka yi abin da ya dace ba, to wallahi za ka gani a ƙwaryarka. So saboda haka muna kira gare su su bi jihohin nan da adda matsalola, caretaker ɗin nan a haɗe su a zo, saboda yanzu registration za a yi. Wa'yancan da za a ba, kamar yanzu tsagin sanata, tsagin Abdulaziz Yari, shi za a baiwa komi, shi za a baiwa tsarin da zai zo. Kuma su wayannan adawa suka yi da mu, mu ko ba za mu yarda da tsarin da za su zo da shi ba.
Za mu ɗora da tattaunawa da Soja Ba Ƙyasuwa Muradin a shiri na gaba domin jin wane ne aramman darasin allon siyasar jihar Zamfara. Sunana Bahijja Auwal Bichi daga BR.
BRTV mai gaskiya, burin mu tallata gaskiya.
BRTV mun tattaro, burin mu mu tallata gaskiya. BRTV mun tattaro.